Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci insha Allahu ‘yan uwa za mu kawo muku yacca wannan matar da ta ci mutuncin al'ummar jihar Kano, ta yi maganganun ɓatanci ga mazan jihar Kano da har ma da matan jihar Kano gaba ɗaya, ta yi wasu maganganu dai wanda gaba ɗaya bai dace ba, wanda duk wanda ya ji maganganun nan, ko ba ɗan jihar Kano ba ne ba kai a matsayinka na musulmi, wanda 'yan jihar Kano musulmai ne, 'yan uwanka musulmi, ba za ka ji daɗi ba, ranka zai ɓaci. Ta yi munanan maganganu, na tabbata wasu daga cikin waɗanda suke bibiya ta sun ji wa'annan maganganun. To wannan mata a ƙarshe dai ta fuskanci ta yi nadama sosai akan abin da ta aikata, har ta fito ta zubar da hawaye sosai, ta nemi gafara ga al'ummar jihar Kano da ragowar al'ummar musulmi gaba ɗaya akan wannan rashin mutunci da ta yi. Tana neman gafara, al'umma su yafe mata. Ta haɗa jama'ar Allah da Annabi, don Allah a yafe mata, ta yi kuskure, ba za ta sake maimaita abin nan da ya faru ba. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ita ku ji yacce ta fito ta tuba, ta nemi yafiya, wanda wannan matar ta fito har karo biyu kenan tana neman yafiya. Kuma in Allah ya yarda yanzu za mu sa muku bidiyoyinta har guda karo biyun, da na farko da na biyu, duk a ji irin yafiyar da ta nema. Na farko ta nema ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, har ta yi kuka. A haka bayan ta yi wannan, an samu wasu daga cikin al'ummar jihar Kano da al'ummar musulmi, wasu sun ce sun yafe mata, wasu kuma sun ce su fa ba za su yafe mata ba. Wanda karan jin haka ta ƙara fitowa karo na biyu, ta yi maganganu na hankali, wanda duk wanda ya ji maganganun da ta yi gaskiya sai zuciyarsa ta raurawa. Ta ƙara neman yafiya ga gwamnan jihar Kano da sarkin Kano da ragowar al'ummar musulmi gaba ɗaya, sannan ta haɗa Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tana neman ta ci arziki a matsayin ta na 'yar Kano a yafe mata. Ta dai yi maganganu wa'anda in Allah ya yarda yanzu in muka sa muku, 'yan uwa, wallahi maganganun da ta yi in ka ji dole zuciyarka ta raurawa. To da Allah 'yan uwa, tunda matan nan ta fito har karo biyu kenan tana neman yafiya, 'yan uwa mu yi haƙuri mu yafe mata. Mu ma muna yi, ba wanda baya yi wa Allah laifi, kuma in ya nemi tuba wajen Allah, Allah yana yafe masa. Mu yi haƙuri mu yafe mata, ɗan adam ajizi ne, har tunda har ta fito ta faɗa haka. Yanzu dai in Allah ya yarda za mu sa muku yacce ta nemi yafiyan nan har karo biyu. Za mu sa muku na farko ku ji, sannan kuma fitowar ta na biyu da ta nema wajen gwamnan jihar Kano mai girma Ganduje da kuma sarkin Kano, tare ta ƙara haɗa da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da sauran uwar musulmi, duk za ku ji yanzu da izinin Allah. Da Allah al'umma a yi haƙuri a yafe mata insha Allahu. Kafin mu sada ku da ita a jira Allah, an ka san farkon zuwan ka wannan tasha ta mu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like. Kuma dan Allah jama'a a ƙoƙari a yaɗa wannan bidiyo zuwa sassa daban-daban ko ina, dan al'umma su ji irin tuban da ta yi da irin ɗimauta da ta yi da nadamar da ta yi akan abin nan da ta aikata, dan a samu a yafe mata insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sannan ku yi wa kanku babban tunani. Akwai mai ilimin da jahili ne, baya amfani da iliminsa. Akwai jahilin kuma da za ku gan shi tamkar mai ilimi. Don Allah don Annabi, ina neman gafaran ku, ban yi wani abu da niyyar ciwa wani mutunci ba. Ku tsaya ku yi min babban fahimta, ku yi min babban kyakkyawan tsammani da kyakkyawan zato. Ina muku tambaya guda ɗaya don Allah. Tambayar da nake ci gaba da yi a gare ku. Wancan mutumin shi ya je ya haɗa abin da ba shi nake nufi ba. A ji a saurari maganganu na, ba haka nake nufi ba. Hasali ma ina bakin 'ya'ya mata ne. Ina tare wa 'ya'ya mata matsalar da suke shiga ne. Ina malamanmu? Ina malamanmu? Ina masu ilimi?
Da sanin ya kamata, da sanin cewa ba wanda ya fi ƙarfin ibtila'i ya same shi. Idan ba a gyara, ba za a taɓa ganin daidai ba. Da na yi laifi, a bar shi na yi laifi, ya ja ni ya min nasiha, ya ja ni hukunci ne a hukunta ni. Ya ja ya ɗora ni a media, ya gama tsine min albarka. Tambaya ɗaya da zan yi shi wannan malami: ba wanda ya fi ƙarfin ɓanna, ba wanda ya fi ƙarfin ibtila'i ya faru a gare shi. Da ni da na aikata wannan abun, ban kira wani na tsine mai ba, ban zo na taɓa addinin Musulunci ba. Ya kamata ya min kyakkyawan tsammani, ba haka nake nufi ba wallahi. Na rantse da wannan ya halicce ni, ba haka nake nufi ba. Ban taɓa yaya mata ba. Ya canza min magana ne, ya juya min magana ne. Ba haka nake nufi ba. Yanzu shi a matsayin shi an ce malami ne, ni ban san shi ba ma, ban san cewa malami ba ne. A tunanina ne wa malaman mu kyakkyawan zato, ban taɓa jin sun tsine wani ɗan adam ba. Malam Gadon Ƙaya yana fitowa yana wa'azi, ban taɓa jin ya tsine wani ba. Malam Daurawa yana wa'azi, har zagin su ake yi, ban taɓa jin sun zo sun tsine wani da ya zage su ba. Akwai wacce ta zagi Malam Daurawa, fitowa ya yi mata kyakkyawan zato, ya yi addu'a Allah ya shirya ta. A ja ni a hukunta ni laifi na yi, ya bi ya tsine min. Yanzu idan ‘yarsa ce ta yi laifin nan, don Allah don Annabi, wannan hukuncin zai mata ko janta zai yi ya mata faɗa ko ya mata duka? Don Allah, idan ƙanwar ku ce ko ‘yar ku ce, wannan abin da ya faru, yaɗa za ku yi duniya ta gani ko rufe abin za ku yi?
To alhamdulillah ‘yan uwa, an dai ji fitowar ta ta farko, irin tuban da ta yi da neman gafara da ta nema wajen al'umma. To dan Allah ‘yan uwa ya ƙoƙari a yafe mata, amma still ta ƙara fitowa na biyu kamar yacce muka faɗa a farko. Yanzu ga fitowar ta na biyu na neman yafiya ga gwamnan jihar Kano da sarkin Kano da al'ummar Kano da sauran ‘yan uwa ma musulmi gaba ɗaya insha Allahu. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Saƙo zuwa ga mai girma gwamnan Kano, babanmu, shugabanmu, jagoranmu kuma. Da kuma mai girma sarkin Kano, shugabanmu, jagoranmu. Ina neman tuba akan kuskuren da na yi na wani furuci. Don Allah da manzansa ina neman tuba. Na yi kuskure, ina neman tuba. Ban da niyyar cin zarafin kowa, ban da niyyar cin zarafin kowa da yake faɗin duniyar nan. Balantana al'ummar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balantana mutan Kano, garina, ƙasata, mahaifata, mahaifan iyayena. Ban da niyyar cutar da kowa. Duk wanda na ga zai kawo farmaki a mutanen Kano, daidai gwargwado zan tsaya tsayin daka in ga na kare martabar jihar Kano. Ban da niyyar cutar da kowa. Don Allah don Annabi, ina son saƙon nan ya je gare ka na neman gafara a matsayinka na ubanmu, jagoranmu, wanda baka da niyyar cutar da kowa kuma baka da niyyar zalunta kowa kuma baka bari a zalunci kowa. Amma na yi laifi, amma ina son in ci tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi laifi, mutan Kano kuma sun yafe mini. Mai Alfurƙan shi ma ya fito ya yi magana, ya ce ya yafe min abin da duk na yi masa, ni ma kuma na faɗa na ce na yafe masa abin da duk ya yi mini. Na nemi tuba kuma akan mutan Kano, su ma sun ce sun yafe mini. Ragowar ma waɗanda ba su yafe min ba, na kuma yin bidiyon neman tuba. A yanzu yanzu nan na saka shi. Don Allah da manzansa, mai girma gwamna, kar ka bari wani zance ya zo kunnenka, wuta na ƙasa an gama kashe ta, wani ya zo ya ce zai rura wutan nan. Kar ka dubi wannan. Ni ‘yarka ce, kuma ba za ka taɓa son ka ga ɗanka ya yi laifi, ai ta kawo farmakin cewa ya yi laifi, ya yi laifi, ba za ka taɓa jin daɗin wannan abin ba. Tunda har na miƙa kaina, na nemi gafara, na nemi tuba tun kafin abin ya je nesa. A TikTok ɗin nan, akwai waɗanda suka fito suka ce da addini da maulidi gwara kashi. Allah ya tsine wa maulidi, a TikTok ɗin nan suka zo suka faɗa. Ba a hukunta su ba. Yanzu kan TikTok ɗin nan gashi nan rigingimu ne akan addini, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan.
Idan aka ce za a yi ta kawo maka sukan mutane akan abubuwan da suke, za ka yi ta kama mutane ne kana hukunta su, kuma hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yar ba. Hannun nan dai naka ne, mu ɗin nan dai mu ne dai naka ɗin nan dai, ‘'ya'yanka dai, masoyan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma masu son ka, masu ƙaunar ka. Haka Sarkin Kano, ina turo ne roƙon.